Za a kawo shi na musamman tare da Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ke fatan ya Najeriya a kan zaɓen nan 2023. Yadda Allah lokaci ya yi kuma shi ma ya samu sukuni ya zauna. Wannan shiri ne na haɗaka da kafafen labarai da dama. Daga nan Kano akwai Shehu Bala Kabara wanda ke wakiltar Arewa Radio. Akwai Muhammad Bashir Hussein daga Sawaba FM ta Jigawa. Akwai Mubarak Awal Unguwa wanda daga gidan na Vision. Akwai Aminu Kima da kuma Jabir daga Nasara na kakakin Afirka ta Radio. Kazalika a jihar Katsina akwai Alfijir FM da ke Katsina da kuma Legend FM da ke Daura. A Jigawa akwai Sawaba FM da kuma Freedom Radio. Bauchi akwai Club FM, akwai irin wannan club ɗin a Gombe, Yola da kuma Taraba, dukkaninsu suna cikin wannan shiri da za a gabatar. Kazalika akwai Albarka FM a Lagos da kuma Sawaba FM da Jigawa. Excellency, barka da wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum.
Excellency, kafin mu tsunduma cikin shirin na kayan na'in, za mu so mu fara ji dangane da ilimin da aka samu da ya ci rayuwa al'umma a wannan zagaye da ke a kwanakin nan tsakanin nan labari ake na cewa an yi shiga lunguna a kwata an yi a wasu lokuta.
To jama'a, assalamu alaikum. Ta farko na so in fara da godiya ga Allah. Kuma in gode wa jama'ar jihar Kano da kuma duka al'ummarmu ta arewacin Najeriya, da wanda suke nan da wanda suke kudu, da kuma duka 'yan Najeriya. Saboda wannan zagaye da kai magana, gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske. Duk da dai ba abu ne mai sauƙi ba, an sha wahala, amma dai an ga masoya, an ga al'umma waɗanda suke buƙatar canji, canji na alheri. Mafiya yawan gurare idan ka je dole za ka tausaya musu irin halin da suke ciki na tsaro ko kuma na tattalin arziki. Makarantu kusan duk wanda muka gani ba yadda ba mu ga makarantu wanda suka lalace ba. Hanyoyi ko dama ba a magana. Mafiya yawan guraren da aka shiga, wani gurin ma sai ka ce gashi kwalta ce amma cikin turɓaya ya fi daɗi. Wannan abu ne wanda yake da takaici a wannan shekara ta 2023 ba mu iya kula da kanmu wajen wannan muhimman abubuwa ba. Kuma tafiya ta yi amfani, mun ga sarakuna. Wanda aka yi magana, abubuwan dai ba mu iya ba. Amma dai alhamdulillahi, Allah ya ba mu rai da lafiya. Domin ba duk ɗan takara ne za ka ɗauke shi ka kwana kana tafiya a cikin gargada gobe ya tashi ya yi amfani ba. Ba duk ɗan takara ne wanda zai so ya mu'amala da talakawa ba. Da yawa daga cikinsu kawai suna son su yi amfani da mutane ne su samu wani muƙami wanda za su riƙa cutar da al'umma. Wannan muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama muka yi ilimi. Wasu gurin in mun shiga za ka ji an ce ai tun lokacin Sardauna ba mu sake samun wani mutum da ya zo wannan gurin ba sai. Wasu za su ce da kai tun lokacin Awolowo ya zo da helicopter, wasu su ce tun lokacin Shagari. Wasu gurin ma su ce ba su taɓa gani ba. Duk wani shugaba mai takara wanda yake muhimmi bai taɓa zuwa wannan gurin. Saboda haka mun gode wa Allah mun zaga ko yanzu na ji daɗi saboda mu da muke harkar siyasa abin da muke so mu gani ya wuce jama'a. Ka samu jama'a ko masoya. Duk inda ka je ana tafi, duk inda ka je har yanzu ba mu ga wani mutum guda ɗaya wanda ya faɗi wata magana mara daɗi ko mana wani abu mara daɗi ba. Mun kewaye Najeriya, jihohin nan duka an je, wani ma sau biyu, sau uku, sau huɗu, fiye da haka a wannan tsakani a cikin wannan watanni da muka shiga wannan jam'iyya. Wannan ina ganin abin alfahari ne kuma abin tarihi ne. Ina ganin mun yi tarihi don dai mutane yanzu an soke tarihi ne ba a rubuta shi.
Amma dai ko ba a karantar da shi a makarantunmu. Amma gaskiya abin da ke faruwa a takarar nan, kamata yi a ce waɗansu manya-manyan shehunan malamai sun yi tsari, sun yi nazari, sun duba inda waɗansu suke takara da yadda muke takara, a fito da tsari wanda yake na baya za su yi koya. Inda zan samu dama ko sau nawa zan sake takara a rayuwata, wannan shi ne tsari na al'umma. Kuma dama haka muka fara tun muna yi gida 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 sanda muke local government, har muka zo muna yin ward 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 sanda muke harkar jiha. Yanzu kuma mun koma ƙananan hukumomi, mafiya yawan ƙananan hukumomin Najeriya a wannan tsakanin na takara Allah ya sa duk mun je su, kuma za mu ci gaba da zuwa ma waɗansu za mu je nan gaba domin mu je mu gaida mutane, mu ji koke-kokensu, domin muka samu dama ba sai mun sake zuwa ko sai mun kira wasu da wanda suke da gurin sun gaya mana ba. Kuma haka dama shugaba ya kamata. Yawancin gwamnoni ba sa nasara, wanda shugaban ƙasa ba sa nasara domin in sun ba da aiki a je a yi ba sa bi su je su gani. Kowa sai ya zauna sai an gaya masa cewa an gama, nan kuma ba a fara ba. Duk wannan abubuwa ne wanda suka ja mu baya. Wanda suke son su yi takara ko su mulki jama'a ya kamata su yi ma jama'a, su yi maganar jama'a. Kuma su kansu jama'a ya kamata su so kansu. Ina ce son kai ba wai irin na zarmiya ko na son zuciya ba. Ka yi abin da zai amfane ka, wanda zai amfani 'ya'yanka da jikokinka. Yanzu abubuwa da yawa sun gurɓace, sun gurɓace a ƙasar nan. Kuma wannan abin takaici ne. Manyan mutane wanda muke ɗauka manyan mutane, yanzu mafiya yawansu sun zubar da kimarsu a kan kuɗi. Za ka ga mutum mai sarauta ne, amma ana girmama shi a da, amma yanzu ya tafi na ta yin abubuwan da suke ko mu da muke siyasa bai kamata mu yi haka ba. Kuma mu dama ba ma yi ƙarya. Sai ga mutum malami ne shi, ana girmama shi da 'ya'ya da jikoki, amma sai ya fito ya ringa ƙarya. Mun gan su da yawa. Akwai ɗan takarar da yake ko za ka rantse da Ƙur'ani sau dubu, an san kuɗi ka karɓa. Kuma in aka ce su rantse ɗin ma ba za su rantse ba, cewa ba su karɓa ba. A ce kuɗi yanzu ya juya kan al'umma shugabanni, ka ga mun shiga matsala. Kuma in ba gyarawa aka yi ba, shugabanni suka ɗauki abubuwa wanda suke da dacewa suka dinga yi, to kar su ɗauka matasa ba za su je su sha ƙwaya ba. Kar su ɗauka matasa kamar yadda suke son zuciya suke tafiya suna karɓar mutane, ka ce ko matasa ba za su tare hanya su ma su karɓi kuɗaɗe ba. Kar ka ɗauka cewar kuɗin da kake karɓa ba kuɗin ilimin 'ya'yanka ba ne da jikokinka. Kar ka ɗauka cewar ka karɓa ka ce ba ka da ruwa ko hanyar ka babu kyau ko asibitin ka babu kyau. Ai ka riga ka karɓa. Kuma duk waɗanda ake suke ta rabon kuɗin nan, burinsu shine su samu ƙasar nan. In mutum ya yi wasa, gidan kakarka ma sai an zo an sayar. Tun da yanzu ga irin tsarin na yanzu a Kano, an sai da masallaci, an sai da masallacin Hamsa Salawat, an sai da masallatai wanda suke na Juma'a, an sai da makarantu na Islamiyya, an sai da makarantu na boko, an sai da duk wani su badala ɗin nan, kai ka tafi tafi har banda asibiti har ana maganar makabartu. Duk wannan abubuwa ne irin tsarin su, kuma haka suke, haka za su ci gaba. Har kunya nan a Kano cewa suke yi wannan halin mu ɗaya da su. Abin da muka yi shi za su zo su yi sai ba fi. Su ba su rantse da Ƙur'ani cewar abin da suka yi ɗin nan haka za a yi. Amma saboda kuɗi sai ga mutane suna faɗi, suna fitowa suna faɗan abin da muka fi su sani. In malami ne kai ka zo za ka faɗi abubuwa wanda Allah ya ce a yi da sauransu, harkoki na Ƙur'ani, harkoki na hadisi da sauran abubuwa. Wannan dama gidanka ne. Amma ka shigo siyasa ka faɗi wani abu akan 'yan takara. Yanzu 'yan takarar SDP da yamin PDP da APC. Aƙalla sama da shekara 30 muke tare da su. Mun san su, mun san rauninsu, mun san ƙarfinsu. Da yawa daga ciki saboda harkar rayuwa, kan shekara 70, 80 sai abin da hali. Ka san rayuwa ce da yawa in ka je ka tashi dama za ka taso sai da kula, ana kula da kai. A koya maka zama, a koya maka rarrafe, a koya maka tafiya, kuma haka zo kana gudu, Har ka zo kana tsere. Wannan rayuwa ce. Haka kuma in ta kai ka kai sama, to kuma haka fa za ka sauko. In ka tashi fitsarinka, ba ka ma san sanda zai fito kuma zai gaya maka ba kai wanda kake. In ka tashi tafiyarka, dole sai an nema ana tattara ka, ana koya maka kamar inda aka koya maka kana yara. Kuma duk wannan abun farin ciki ne, ai yawan rai ne. Wannan abun yawan rai ne wanda yake kowa ma yana fata ya kai wannan lokacin. Amma lalle ya kamata al'umma, musamman shugabanni, su tausaya wa kansu su ma. In ka kai wani matsayi na lalura, in ka kai matsayi na shekaru, kai wa Allah, kai wa Annabi, ka haƙura. Yanzu ka ga kamar ɗan uwana, abokina Umar, ya zo nan ba za ka ce yana zaune lafiyarsa. Aka zo aka yi ta kaza, aka yi ta kaza, ka ga abin da ya faru. Shi kansa wannan president, ka ga abubuwan da aka bi yawanci ana asibiti. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke muke ta samun dama, ko mun gode Allah da ya ba mu yawan rai har muke ta ganin waɗannan abubuwa. Kullum a ƙasar nan abin da ake suka shi ne shugabanci, shugabanci, shugabanci. Lokacin da muke soja ba mu da zaɓi, amma fa yanzu an zo talakan kuma shi zai zaɓi shugaba. Shugaban za yi gashi nan an kafa a faifai, kana kallo ƙiri-ƙiri, sai ga mutum mai ilimi ko na zamani ko na addini ko ma a haɗe, sai ga mutum wanda ake girmamawa, amma kuma sai ya zo ina kallon gaskiya sai ya ce a'a, wannan gaskiya ita ce ƙarya, sai ya ɗauko gaskiya kuma ya ce ita ce za a saka ta a matsayin ƙarya. Wannan shi ne ya sa muke jawo hankalin mutane da cewa talakawa, dama ta zo, masu zaɓe, dama ta zo, kana da damar ka zaɓi abu, dama ka zaɓi abin da za a zo a inganta rayuwarka da 'ya'yanka. Ko muna kira ga jama'a gabaki ɗaya, yayin da aka shiga wannan lokaci na gargada, kowa ya tashi ya tsaya. Lokacin da abubuwa suka dame shi, ya tsaya a ɓangaren gaskiya. Haka kuma waɗansu a rayuwarsu za su taso ana girmama su, sai ta zo ƙarshe zarmewa ta sa kuma a daina ganin mutuncinsu, a daina ganin girmansu, surukansu su rinƙa shan kunya, ‘ya'yansu su rinƙa shan kunya.
A wannan gaba, Excellency,
Domin ya kamata a ce a ƙasar nan ana da tarihi.
akwai muhimmin zance da ke ɗazu cewar yadda ka shiga lungu da saƙo na jihohin nan don neman haɗin kan talakawa. Gaɓar da kake wannan ƙoƙari kuma a wannan gaɓar ɗan takarar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar yake wasu maganganu da yake cewar ai kuna da magana kai da shi. Duk da dai ka fito wasu bayan kai shugaban jam'iyya na NNPP na ƙasa shi ma ya yi magana, Buba Galadima ya yi magana. Amma bincike ya nuna cewar har yanzu wannan mutum yana nan ya kafe kai da fata cewar lallai lallai yana buƙatar ku haɗe da ku samu wata nasara baki ɗaya.
Yau tun da muka soma goyon bayansa 1993 yake neman shugaban ƙasa yau shekara 30. Yanzu ni ɗin nan ka ga na fi shekara 60. Har yanzu ba zancen mu ake ba, ballantana kuma da kuke bayan mu a yi zancen ku. Waɗansu mutane ne suka zo ƙasar nan wanda suke mulki tun lokacin soja, har yanzu gani suke in ba su suka yi ba sai dai wanda suka ga dama su kasa. Talaka mai zaɓe ba shi da wani zaɓe. Duk musamman akwai ɗan kanzaginsa, shi yake yin waya gabar da yamma, kudu da arewa, a zo a zaɓe shi, a yi kaza, a yi kaza. Wannan mutane sun saki damarsu a baya. Ya kamata su yi haƙuri, in ma so suke a haɗe, to shi kenan su kwaso kayansu damuna. Mu dai muna jin daɗin abin da muke, muna farin ciki. Talakawa suna yin murna, suna jin daɗi. An samu jam'iyya sabuwar Najeriya, New Nigeria People's Party, jam'iyyar sabuwar Najeriya fil, ma'ana waɗanda suka yarda da wannan sabon tsari. Dama abin kashi biyu ne. Ga mu a farko su ne wanda muke son mu kawo canji na alheri, kuma mun yi samfur a Kano an gani, mun yi samfur a ma'aikatar tsaro ta Najeriya an gani, mun yi samfur a NDDC an gani, mun yi samfur a National Assembly, duk inda muka je mun yi samfur don jama'a su gani. Kuma muna farin ciki da dama da muka samu muka yi wa'annan abubuwa. Wannan jam'iyyu duk Najeriya, ina gaya maka a yau ɗin nan ba na jin da wannan ya fi ni sanin PDP ko ya fi ni sanin APC. Saboda duka muna da mu aka yi su, kuma mun yi aiki da dukkanin shugabanni har na ƙasar gabaki ɗaya ta hanyoyi daban-daban, da mu aka fara su, da mu aka yi su.
Kuma PDP da muka zo ta saki layi, abubuwa suka lalace, muka kawo canji aka kawo APC. Mu taɓa zaton abubuwan APC za su lalace haka ba. Dan sun lalace, ba wanda za ka gaya wa ya ji. Yanzu dubi canjin kuɗin nan. An yi magana, an yi magana, ni na fara yin magana na ce a ɗaga. Ko muka kawo tsarin cewa in ma ba a bi ba su ƙyale an biya ba, mu muka zo gwamnati za mu biya. Yanzu wannan tsarin kuɗi ne ya daɗa. Wa ya taimaka? Mu dai muka taimakon sa. Dama akwai mutum miliyan 133 dama wanda su gwamnati ne suka ce matalauta ne. Matalauci a gurin shugabanni da suke gwada talauci shine wanda yake abin da yake samu bai wuce dala Amurka guda 2 a rana ba. Duk harkokinsa a nan yake yi. Wannan shi ake. To banda wa'annan a cikin miliyan 70 da wani abu ɗin nan, su kuma yau an kwashe kuɗinsu, an sa deadline, sun ce ba gudu ba ja da baya. Kowa ya kai kuɗinsa, amma kuɗin ga su nan babu su. Wasu su ce dama ba a buga isassu ba, wasu su ce wa'annan mutane 'yan siyasar da muke magana masu bankuna su ne suka hana kuɗin su fito daga banki. Sun tattara sun riƙe, sun bar mutane, mutum mai arzikin ma yanzu ba abin da zai iya saya. Sai ka je banki sai a ce 20,000 ko bai girman ka. Me za ka yi da 20,000? Mutumin da yake da miliyan 40, miliyan 50, wani ma biliyan ne da shi. Sai a ce za a baka 20,000. Me za ka yi da su? Ko ba wannan ita ce matsalar ba. Matsalar shi ne za akwai guraren da sun fi kilomita 100 daga gurin banki. Kuma jarinsa bai wuce 5,000, 10,000, 50,000, duk ya yi nisa 100,000. To ta ina za ka je ka shiga? Wani kuɗin ma ba za su ishe shi ya shiga mota ya je headquarter inda ake canza kuɗin ba. In ka je can ma sai ka yi kwanaki za ka samu. Wannan abubuwa ne na takaici wanda sai ka rasa, wanda ga shi nan ma su kansu gwamnoni na jam'iyyar APC cewa suke ba gwamnatin su bace, so cewa suke ba da su ba, ba a shawara da su ba, kuma duk halin su ɗaya. Babu wani ko me zai faɗa sai abu ya lalace, ka san abu ya wargaje, kowa ba sai ce shi babu shi, laifi ne, bai da uba, kowa sai ya saki. To shi yasa dole a wannan karo mu tantuna wa talakawan Najeriya cewar fa lokaci ya yi wanda ya kamata su ɗauki matakin da ya kamata. In zaɓe ya zo, kar ka je ka zaɓi tsummo kara, kuma sai an waye gari an zo, sai kuma ka zo ka ce a'a, ai 'ya'yanka ba sa zuwa makaranta, ai asibiti a ba magani, ai hanyoyi duka sun mutu, duka wannan abubuwa mun gani. Saboda kuɗin 'yan kuɗin da za a baka. Mutane yanzu Allah ya kawo wani irin zamani, duk da talaucin da ake, akwai mutane masu haƙuri, masu daraja, masu mutunci, Allah ya zaunar da su inda suke. Akwai wanda muke zaton ma da haka suke, su ma masu haƙuri ne. Amma yanzu mai su ɗin ma sun zarge. Sai ga mutum ya zama maroƙi, ina yin abin da ni ɗan siyasa, ni ba zan shiga talabijin, kowa ya sani, ko social media ya dinga yin ƙarya. Kai da kake faɗa ba ka ma san wanda kake faɗa ba. Mu ne muka san shi, mu za mu faɗe shi. In wani abu ne wanda yake wani malami zai faɗe shi, ko wani ɗan kasuwa da suke mu'amala. In ka faɗa sai mu ce haka ne. Amma abokan da muke yin siyasa, duk abubuwan sun lalace, ƙura ta kai bango, ana ta neman yadda za a mai da jari, ana ta neman yadda za a kai a tattara su a kai su asibiti, zai biya a mutu ana mulki. Duk irin wannan abubuwa, abubuwa ne wanda suke ya kamata 'yan Najeriya su yi hattara, su yi hattara. Sanda ake ta gwagwarmaya a Kano, waɗansu sun ɗauka in lokacin Abba bai ci zaɓe ba, ai Kwankwaso ne zai sha wuya, ai Kwankwaso ne zai yi kaza, a'a 'yan Kwankwasiya ne. Abin ya wuce Kwankwasiya. Abin ya wuce magana ake ta rayuwar al'umma. Kuma mu mun yi abubuwan nan an gani. Kullum so muke mu jawo su mu je irin wannan town hall meeting ko debate na muhawara. Mu je mu zauna su, ba abin da za su iya faɗa. Burin suna da kuɗi. In ga me yasa ina suka samu kuɗi? Wani aiki suka yi? Ba komai, kuɗin al'umma ne, sun sai da kayan dukiyar jama'a suna ta rabo, suna ta ba mutane. Mutane suna ta zuwa suna ƙarya, suna yin abin da ake musu dariya a duniya. Kuma gaskiya ina son gaya ma, daga nan zuwa lokacin zaɓe 25 ga wata, mutanen da za su zubar da mutuncinsu, Allah kaɗai san iyakarsu.
Nan gaba.
Nan gaba za su zubar da mutunci saboda kuɗi yanzu abin har mamaki yake bani. Suna nan ana ta raba musu kuɗi. Sai su fito sai su ce wane ne, ai wance ce, ai mu ne masu kaza. Me ya haɗa kai? Duk wanda yake son ya siyasa a ƙasar nan ya shigo.
Your Excellency, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP. Idan muka kalli yanayi da tsarin ƙasar nan a daidai wannan lokaci, shin a dunƙule me ya fi ci maka tuwo a ƙwarya dangane da tsarin da ake tafiya a mulkin ƙasar nan? Kuma ya kake tunanin ƙasar za ta iya tsintar kanta a yayin da Allah ya baka dama a matsayin shugaban ƙasa?
Ni ban cika damuwa da abin da yake faruwa ba ta waɗansu hanyoyi da yawa, saboda na san hanya ta dalili na farko shine sun kusan tafiya. Ai ni na fi damuwa da me zai zo biyo baya. Wannan saura ɗan guntu fa, saura ɗan lokaci ƙanƙani, yanzu nan da mako ƙasa da mako 3 ma za a zo a yi zaɓe. Aka yi zaɓe aka ce ga shugaban ƙasa can mai jiran gado wanda yake kai ko gwamna mai jiran gado, ka san lokaci ya riga ya tafi. An sha wuya, an ji jiki a Najeriya. Ana shan wuya, za a ci gaba da shan wahala har zuwa lokacin za a karɓi mulki. Yanzu zaɓi ne a gurin mai zaɓe talakawa. Ko dai su ce wannan ta yi musu daidai, status quo kenan inda ake sun yarda, ko kuma su ce suna neman canji. Canjin da yake ga dukkanin alamu da kuma tabbas na abubuwa da ake da su a baya. Kaga ni na sani duk wani mai hankali a ƙasar nan ya san gaskiya. Kuma sai ka ji mutum yana cewa a'a Kwankwaso ai mun ba shi ƙuri'a ba zai ci zaɓe ba. Ba zai ci zaɓe ba. Kai yanzu ba duk jama'iyyun da suke ƙasar nan ba wacce tafi mu structure. Duk jama'iyyun nan da suke ƙasar nan ba wanda ya fi mu 'yan takara. Duk da yawansu da quality ɗinsu. Duk jama'iyyar da take ƙasar nan babu wanda take da quality na mutane masu daraja kamar yadda muke da su. To amma ita siyasa sai a yarfa nan sai a yarfa nan, sun rasa abin da za su faɗa. Ya za ka ce ka za ka zaɓi mutum kada ya ci zaɓe? Yanzu ka ɗauki PDP. PDP dama headquarter ta ƙasar Inyamurai ce. Yanzu kusan zero. Wannan 'yan aware sun kafa jam'iyyarsu. Nasu ta na aware. South South wannan babban na Rivers yana can ya tare ya ja tunga. Duk wani da jihar da jihohi a nan duk wanda ce zai iya shigan mancan fata fata zai yi su. Ƙasar Yarbawa kuma su ma suna da nasu. Nan a arewa ga mu mun shigo. Ko mutum ko ya sha giyan wake ya san a arewan nan ne. In dai magana ce ta jama'a 'yan zaɓe ba wa'annan mutane da suka cutar da ƙasa ba, wanda yi mulkin kaza yi mulkin kaza, ka tambaye shi me yawa al'umma banda zalunci su suka kawo duk matsalolin da ake. Ai mun gwada a Kano ba mu ci bashi ko ɗaya ba, amma ka dubi cikin garin nan ka gani in banda ma wannan da suka zo sun hargitsa al'amura, inda muka gyara jihar, muka yi harkar ilimi, muka yi harkar lafiya, muka yi harkar taimakon mata, muka yi taimakawa matasa, aka yi abubuwa iri-iri ba bashi ko ɗaya.
Ya batun matsin lamba da kake fuskanta daga
Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ya kamata talaka in zai zaɓe ya tabbatar da ya yi abin da yake dace da shi, kuma abin da ni na tabbata shine ka zaɓi jam'iyyar NNPP.
Matsin lambar
Yanzu abin da ake faɗa, ka san INEC ta ce tana zaton ma ba za a sami wanda ya ci zaɓe ba.
Karan farko.
Karon farko. Mu ne ba za mu ci zaɓe. Mu mun gamsu tun da muka kafa jam'iyyar nan dama mun yi projection. Me zai faru gobe cikin yarda Allah, me zai faru jibi. Duk abin da muka lissafa yanzu ƙari ma muka samu. Yanzu daga wannan lokacin zuwa 25 ga wata, Allah kaɗai ya san abin da zai faru, amma duk abubuwan da za su faru ɗin nan na alheri ne a gurin jam'iyyar NNPP. Wa'annan mutanen sun tashi daga aiki. Ba za su nuna aikin da suka yi ba, ba za su nuna soyayyarsu ga mutane ba, kuma kuɗin da ake yi babu bashi. Yanzu gwamnati bashin da ake bin gwamnatin jihar Kano ko jama'ar jihar Kano, tun ina lissafin biliyoyi yanzu na kasa ma na manta inda ake, sai na ji na sake haɗa lambobi. Duk wannan abubuwa abubuwa ne wanda
Matsin lamba, Excellency, matsin lambar alƙalan dakali da ake ba mu labarin cewar akwai dattawa sun matsa lallai ilalla sai ka ba da gudunmawa wajen haɗiya da wancan ɗan takara na arewa nan. Akwai alƙalan dakalin nan har yanzu suna matsa ma?
Ina son gaya ma, a arewa da yanzu ai mu ne dattawa ko? Ko? Ba wani wanda zai gaya mini harkar dattako ko a matsayinsa shi kansa. Me dattako ne? Ai ka zama ka kare mutuncinka, kai mai daraja ne, gaskiya za ka faɗe ta sanda ya kamata, kana da kaza, kana da kaza. In riƙe muƙamai ne wasu ne suka riƙe.
Yawanci fa irin su tsohon gwamnan Kano ne na su ne suka je, su tsohon gwamnan Niger, su Babangida, su waye, inda ake gaya mu wasu ne suka yi foundation na Sardauna. Me suka sani ma na Sardauna? Su ne za su kira ni yanzu su ce da ni wani sauka. Ina gaya maka duk cikin wa'annan duk yaranmu ne na siyasa. Sannan ma muke siyasa suna ina? Waye yanzu wanda yake arewan, yake zaune a arewa a cikin wa'annan yaran wanda yake ƙasa da shekara 70, kai ko ma shekara 100, wanda zai zo ya kalle ni ya ce wai in janye? Ba na zaton da guda ɗaya. In ko mutum ya zo ya kalle ni, tunda dai kyan wanda zaka ce ya haƙura, ai wanda ka taimaka ne. Mutanen nan tun da aka taso dama saboda sun gane aƙidar mu na al'umma ba sa nuna mana soyayya. Ai sun zauna na wannan labari ko jiya na yi maganar nan. Sarakuna da waɗansu daga cikin sarakuna sun ware za su zo same. Wani ya tashi, Allah ji kansa, ya rasu nan tsakanin nan. Ya gaya masa ce ku je ku ce da Kwankwaso ne. Kun taɓa taimakon sa? Sanda ake masa rigima a APC kun je? Sanda ake masa rigima a PDP kun je? Sai yanzu da suka je da shi da abokan suka ɗauko jam'iyya, mutane masu daraja an karɓa, ku ce ya janye. Kuna magana arewa, ce in za ku je kai kusa na kwamitin da je gun Kwankwaso.
In ji marigayi.
Eh?
In ji marigayi.
In ji marigayi. Duk wanda ya je gurin sa abin da Kwankwaso ya ce da shi ko imas, domin na zaton yana zaton sai wa mutum kutubo. Ba ka da kana shi da ni, ina ruwana da kai? Ni ma ina na san sarauta, in sarauta ce ni ma da ina da ita yanzu, kai ka sani. Ko mai unguwa dai na isa a bani mai unguwa tunda na gada. Na gaji sarauta a nan. Ba ruwana. Ni ba zan je in ce da kai ni liman ba ne ko malami ne. Kuma ina so karatun nan inda na tsaya ne boko sai in tsaya ma in yi na addinin, ko ban cire rai ma zan zo in tsaya in yi. Amma yanzu ga abin da nake yi. Saboda haka duk wannan jita-jita ce, ba na zaton da wani a arewa da zai iya zuwa yau ɗin nan ya kalle ni ya ce wai in janye. Saboda ai komai kyar da hujja wai sai a ce arewa.
To Your Excellency.
Yanzu to wannan ya fi ni arewa yanzu a ƙasar nan. Arewan nan dai da muka sani. Sai a ɗauko ana magana wanda ma ake shakku ko 'yan Najeriya ne ko 'yan waje ƙasa ne, shi ne za ka ce wani kan janye in ban masa. Wannan zancen banza ne in ji Rimi gari banza ne. Ba nake yi. Saboda haka yanzu nake neman zan yi aiki kwangila na shekara 4 na yi abin kirki 8. Saboda haka ba na sa rai wani mai shekara ta ko ta sama da ni ko ƙasa da ni ya zo ya ce a'a shi aikinsa zo ya ɓata mu. Ko ba da sunan siyasa ba. In siyasa ne shi kenan ka faɗa in faɗa. Ai ga sunan 'yan siyasa so muke su fito wannan, musamman wannan guda biyun. Su fito mu zo mu yi muhawara da su. Yanzu an sa mana wata muhawara. Na san ba za su zo ba. Ina jin ko ran na manta dai ranar an sa mana muhawara. Waccan da aka sa a guje na zo Kano nan na koma, sai ina sauka sai aka ce da ni sun ce ba za su je ba. Ba su da abin da za su faɗa. Sai kuɗi, sai suna da gwamnoni, gwamnonin da jama'a ba sa so. Ba su taimaki jama'a ba kwata-kwata. Amma saboda tarihin gwamnoni, lokacin da muke gwamna yake gwamna, in ya zo ya faɗa, jira ma ake faɗa sannan a yi. Wani lokacin ma bai faɗa ba za a tafi a je a yi. Saboda ya mai daraja ne, ya taimaki al'umma. Wanda ya ɗauki mutanen ƙasar nan mahaukata ne ko kuma politics dirty game shi ne bai gane ba. Yanzu ga shi nan kullum koyau ɗin sai zan karɓi masu PhD. Wa'anda kullum shigowa suke ɗarurruka a ƙasar nan. Yaran da a lokacin nan kusan in ka ce da su ba dan wannan tsari da aka kawo ba ko jami'o'in nan guda biyu da muka yi da Wudil da North West University, da wa'anda muka fitar waje, da wa'anda muka kai makarantun kuɗi, da wanda muka kai makarantun gwamnatin tarayya da na jihohi. Mutanen nan suna nan bayan Allah masu son su taimaki kansu da kansu. Mafiya yawa wannan da kake ganin su kashe-kashen nan, su sace-sacen mutane, su waye, ai ba ma goyon baya, amma zalunci shi ke fito da wannan abu. Ba a nan ne ba na ga wani mutum ya ce ɗan Kano ne, yana ɗaga kuɗin sai yana cewa dai ba a canja masa ba. Har Allah aka rufe shi suka zama banza, zai zama bandit, zai dinga shiga abin nan ɗin masu mutane. Wataƙila da gaske yake, wataƙila ba da gaske yake ba. Amma dai ina nuna maka cewar zalunci shi ne ke kawo mutane su shiga su je ga su nan. A nan a Kano da yawa yara mun ɗauke su wanda suke shaye-shaye da sauransu, mun kai su Kiru sun warke, mun ba su aikin gwamnati, har yanzu da yawa suna nan suna yi, mun ba su sana'o'i, har yanzu suna nan suna yi, sun zama mutanen kirki, sun yi aure, sun yi iyali, sun zama mutane na ƙwarai. Saboda haka duk wannan abu yana zagayawa ne a gurin shugabanci. In baka samu shugabanci ba, kana da matsala. Kuma mai matsalar nan babbanta shine talaka, wanda yake neman taimako. Da yawa daga cikinmu da muke wannan fafutuka, da mu da na ƙasa da mu da na sama da su, mu ma da su, ai muna yi ne saboda al'umma. Yau Rabi'u Kwankwaso, wani haka aka zaɓen da ya wuce na Abba.
Waɗansu suna ganin Kwankwaso ne za a yi, saboda haka su ba za su zaɓa ba, gara su je su zaɓi wannan mutanen waɗanda suke ba daraja su zo su kashe ƙasa. Amma da yawa waɗanda suka yi ɗin yanzu suke da na sani. Saboda haka ga dama ta zo, muna fatan al'umma, mutane, saboda abin da ya sa muke tunawa mutane, dama ce yanzu a hannunsu. Idan suka sake ta, wani azzalumi ya karɓa, to shi kenan kuma sai a koma gidan jiya, ko ma a rinƙa cewa gara jiya.
Your Excellency, waɗancan mutane, musamman waɗannan dattawa da ake magana, sun daɗe suna fuskantar matsin lamba akan cewa ba sa aikinsu a matsayinsu na dattawan Arewa na haɗa kan al'ummar Arewa. Ba ka ganin kaman su a tunaninsu wannan aikin suke so su yi na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar Arewa?
To haɗa kan Arewa, kana da shugabanni da mai ƙwari da shirme, sai kuma ka zo ka ce mai ƙwarin ya sauka, shikenan a bawa wa'anda suke za a koma daren jiya, shine aikin dattijo? Ai duk abin ba gaskiya ne. Kuma ina gaya maka abin da mutane da ba su sani ba, ai sharri da rashin gaskiya duk 'yan aike ne. Kana shuka su, ka jira dawowarsu wurinka. Duk wa'annan abubuwa da muke ta ƙoƙarin mu kawo, muna gaya mutane a tsaya a jajirce. Yanzu sarakuna, tunda aka so mana sace-sace, an ɗebi sarakuna ko ba a ɗiba ba? An ɗebi sarakuna. Tunda aka zo ana wannan kashe-kashen da kama mutane, ba a kama sojoji ba? Chief of Defense Staff ma an kama shi, an kar a hanya an kashe shi a Nasarawa kusa da Abuja. Duk wani wanda ka sani ɗan kasuwa guda nawa aka kama? Malamai guda nawa aka kama? Yanzu wannan malamin mai karatun Ƙur'ani kowa yana jin daɗi. Ba kama shi suka yi ba? Zai je musu karatun Ƙur'ani ne a gurin wa ma zai saurare shi? Duk irin wannan gasu nan suna nan suna ta yawo suna tallan ƙarya. Kuma in abin ya zaga, ni nake gaya maka, ba ma fata ya faru. Inda da fata da abin zai faru, addu'ar mu shine duk waɗannan abubuwa Allah ya sa a fara ta kansu. Masu son su je su ɗauko mutanen da za su zo kansu kurun suka sani da iyalinsu, su karɓi ƙasar nan su sayar da ita, su karɓi ƙasar nan su yi abin da suka ga dama. Yanzu ka dubi sai Malam Albani. Malam Albani kowa ya gane ya san mutumin arziki ne, malami ne. Ka dubi irin su Malam Jafar. Wanda mutane wanda tuni suka rasu, wanda mutane suka zo suka yi magana, ka je ka ji maganganun Malam Jafar akan wannan mutanen. Kamar ya san za su zo su zama 'yan takara. Shi kenan wani mutum kuma sai ya fito yanzu. Da yawa daga cikin sun ga fuskar su ma kawai ka ga haushi. Shi kenan za su tafi su je ka ce za su Za su ce wai za ka faɗa min tarihin Atiku ko Atiku ba.
Your Excellency.
Kai bai ka sani ba ka Atiku.
Your Excellency.
Yanzu wannan shehunan malamai su ne za ka yi magana, wannan shehun malami shi ne yake rubuta Ƙur'ani, ka zo ka gaya min sai ta gyaɗa kai. An da gafarta malam. Amma ka zo ka gaya min abin da na sani na gida na, ka gaya min ko wannan yaran da muke tare da su, waye ba su sani ba cikin su? Ai duk sun san su. Saboda haka duk wani wanda zai zo, ina gaya maka, kuma wallahi ina gaya ma, ku je ku rubuta, siyasa za ta yi wani irin juyi. Duk waɗannan mutane suke wannan, wallahi sai sun biya farashi.
To, Your Excellency.
Saboda ƙarya ba kyau, zalunci babu kyau. Wanda yake zalunci na karɓar kuɗaɗen mutane, kuɗin nan daidai suke da jinin jama'a wanda za a zo a kashe. Kai ka shiga kana yi kana zaton wai kai baka zagaye-zagaye, baka tafiya, baka kaza, za a zo a same ka har gida. Ba mu ga ba a shiga gidajen ba ne an ɗiba, ba a ɗiba ba ne a hanya, waye baya tafiya? Saboda haka abubuwan da suke tafiya yanzu mutane ba su san haɗarinsa ba saboda kuɗi.
Your Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da ka zo ka kama wannan gaba ta maganar marigayi Man Jafar, sai wasu galibi 'yan Najeriya kan jefa ayoyin tambayar cewar 'yan Kwankwasiyya da kai kanka zafin adawar ya fi zafi tsakaninku da jam'iyyar PDP da ɗan takararta Atiku Abubakar. Wasu kan ga cewar har suna bayani idan wala Allah lokaci ya yi, idan suna ganin tafiyar taka yane yane, za su iya cewa za su karkata ga shi wancan ɗan takara na jam'iyyar APC. Kuma a kwanakin baya har an jiyo ka kana bayanin cewar Kana bayanin cewar kai baka taɓa, baka da wani saɓani tsakaninka da shi.
Duk wannan marasa mutunci. An gama, duk wannan 'yan kwangilar siyasa ne wanda suke zuwa su karɓi kuɗi a Abuja, duk mun riga mun san sa. Yawancin su ba su da mutunci, kuma ragowar mutuncin su ma da yake, mu ne za mu taka da mu da yaran mu. Duk mutumin da ya fito ina neman aikin yi a Najeriya, haka kurin ka zo ka yi min sharri, ka yi ƙarya, ko kuma ka je ka yi wa sharri wani sharri, ba mai mutunci ba ne, ba mai gaskiya ba ne, ka ce shi mai gaskiya ne.
Saboda a zaɓe shi ni kana zaɓe ni. To ka shigo cikin layin. Kuma duk wanda ya shigo layin namu, har su wa'annan ɗin da suke cikin wannan takarar, Allah ya sa mun fi su basira, Allah ya sa mun fi su fahimtar abubuwa, kuma mun kula da rayuwarmu a baya, mun yi abin da ya dace.
Eh, to ana
Saboda haka siyasa, in kana so takara, ɗan takara wuya ne ba shi ko na kansila. Saboda in kana so kai takara, duk abin da mutane suke suna jin daɗi, kai sai ka ba da kanka.
Amma wasu sukan jefa ayoyin tambayar cewar ɗan takarar, ka yi bayanin cewar shi a karan kanshi ba wai wata matsala ba ce sosai, jam'iyyarsa ce da ya fito matsala. Shi ne wasu kan ta tura ayar tambayar cewar wannan maganar taka tana da ɗan sarƙaƙiya.
Wannan kwandon shara? Allah ta bari da Allah wani.
Bayaninka na ɗazu,
Da daina magana da Allah maganar PDP da APC, mu wannan mun condemn ɗinsu.
a bayanin da ka yi ɗazu ya nuna cewa
Mun condemn duk wani mutum da ya tafi ya je zaɓi PDP ko APC, duka ɗaya ne. Kuma wa'annan su ne matsalar shekara 24 ɗin nan da muke ciki. Ba wani nake gaya maka wanda zai gaya mini ɗaya daga cikin wa'annan. Saboda kowacce na san tarihinta. PDP yan watanni ta yi kawai na zama gwamna, ba zuwa ne na shiga daga nan zo ne lilo a ciki. Wannan kuma dama mu muka kafa ta. Saboda haka zancen jam'iyyu ai nan Najeriya, dan dai Najeriya komai kai ne shi kenan. Komai ba taɓa da tambaya ba. Amma da babu wata ƙasa a Najeriya da PDP ko APC za su fito su yi magana. Ka ji ɗaya? Haka 'yan takarar nan abubuwan da suke kai ma ka sani, inda a wata ƙasar ne su an ce ku fito fili a ganku ba za su fito ba. Kuma mu ba na rigima da kowa. Inda ni ina rigima da wasu, ai ni ma da sai in shiga sharri kamar yadda suke sharri. Ni ma da sharri musu sharri. Amma kuma sharri su a to wannan ce da misali an ce an zauna ko ba zauna
Sharri suke yi?
Excellency, maganar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, a baya shirye-shiryen da take zuwa da su al'ummar ƙasa sun karɓa, ciki har da ku 'yan siyasa kun fara jin daɗin salon da take ɗaukowa.
rigima.
Na tsakanin nan an yi zaɓe kuma an je kotu, hukunci ya nuna cewar an yi zaɓen da waccan na'ura da aka sa aminci a kanta, kuma daga baya wani abu ya faru. Za a gano cewa an samu ƙarin ƙuri'u a tashoshin da ake ganin an zarta ƙa'idar ƙuri'un gurin. Shin akwai ragowar har yanzu kuna kan aminci da wannan na'urar da aka fara gwaji da ita yanzu?
To za ka yi aminci da abin da yake na gwaji? Ai sai an yi an gani. Kuma su ka san INEC muna da magana da su zaɓen da aka yi. Wanda suka zo suka tsaya duk ta hanyar da za su bi. Aka bi alƙalai ƙiri-ƙiri muna kallo da wata mata da suka kawo nan ƙiri-ƙiri. Mata da yanzu suka ƙi Allah. Suka tafi aka je aka ba wanda bai ci ba. Kuma gashi abin da ya zo yi mana. Kuma sai da na faɗa wannan abin da ya ɗauka ya zo zai ci gaba na shekara 4 a jihar Kano sai ya gwanda ce bai ba. Yanzu ba saura 'yan watanni ba. In watanni ya zo ya wuce da ya tafi da shekara 4 da ya tafi da shekara 8 ba zai ga wani bambanci ba. Inda bambanci a sharrin da ya shuka a cikin wannan tsakani. Duk su yanke-yanken masallatan nan. Duk mutane da ka sani Kiristoci sun zo bayan Audu Bako da Sani Bello. Amma babu wanda ya tafi yanka mana masallaci. Kuma shi ne ma matsalar da ake gani musamman wajen malamai. Lokacin mu lokacin shari'a na inda ka san duniya za ta tashi. Shari'a fa muke yi. Shari'ar da muka yi a Kano har yanzu duk wanda suke ƙaryar shari'a ma sun zo sun yi gwamna. Ko kwama a rage abu ɗaya ko a ƙara ɗaya ba ba. Har yanzu a haka ta suke. Amma da su ake zuwa a kunna fitilar ruwa, a kunna wane mai risho, a je a kunna fitilar ƙwai, a fita waye, a sa wuta irin wannan ta lantarki, a Kwankwaso baya son shari'a, Kwankwaso baya son kaza. Haka ba suka yi ta harambe har aka zo zaɓe ya zo ya zama abin da ya zama mu a gurinmu a jihar Kano. Amma murna muka yi saboda ba za ka gane da rigar abubuwan da muka yi na farkon nan shekara 4 gani ake kowanne shirme idan ya zo ba zai iya a jihar Kano. Amma da shirman suka zo me suka yi? Suna kallo bayan shekara 8 na dawo. Dan ma munafukai a jihar nan su ne suka yi 2007 ai lokacin da ya kamata in dawo. An ba ni takara kuma ina kamfen suka je suka samu Obasanjo ya kira ni in janye. Ba dalili saboda shi zato yake a lokacin nan ka san Kano yawanta. In 'yan kasuwa ne sun fi dubu da guda biyar sun zo gurinka sai ka ɗauka su ne wakilan kasuwa. Sarakai a Kano sun fi dubu, In guda biyar suka zo gurinka ko 10, sai ka ɗauka duk sarakan Kano. Haka masu kuɗi. Saboda haka duk suka tafi suka je suka yi ta magana, Obasanjo ya ce in janye, kuma ni mutum ya taimake ni. Ɗaya daga cikin ƙarfinmu kenan da gutsuran goro. Ko me zai faru, ina kallon fuskarka ta hanyar gutsuran goro. Saboda abin da muka haƙura. Amma da zaɓe ya dawo 2011, wannan su cakulan suka ce wai ba zan yi takara ba. Ai nan aka yi ti bayan na ci zaɓe na. Aka zo aka yi ta rigima, sau nawa suna kawowa za a yi rerun, za a yi wane ne, duk muka kakare su. Ka janye abin nan kamar yadda ake to wannan ka janye. Wanda daga ciki zai ce sai dai on his dead body in yi takara, ce wallahi sai ka mutu, in dai ga abin nan sai ka mutu akan kabarin ka za mu yi. Yara sa'o'in mu, dan ka zama shugaban ƙasa ko ka zama wani shirman mataimaki ko wani shirman abin nan, ka zo ka ce da ni wai me haɗa ni da ku? Me haɗa ka? Kai ba ɗan Kano ba. Wani ma shugaba a lokacin nan ma can ƙarshen Najeriya yake. Zaka zo Kano ka ce da ni wai ba zan takara ba. Haka muka fafata da su, dole suka zo suka yarda. Ko muka zo muka zaɓe, matasa da talakawa maza da mata a jihar Kano suka zo suka zaɓe ni. Ko muka zo muka yi aiki na mamaki. Kullum na gaya mutane cewar inda ana mutuwa a dawo, da watakila in an koma ma bai shiga wuta. Domin za ka je ka gani kowa ga wanda aka sa shi. Haka wannan mulkin muka zo muka yi shi cikin jin daɗi da samun nasara.
Mai girma Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, duba da yanayi da ya addabi ƙasar nan na tsaro, wanda kuma sai da tsaro komai zai samu. A cikin kundinka na manufofi da Allah ya baka, ka ce za ka mai da sojoji miliyan 1, saɓanin a yanzu a bincike ya nuna ɗari biyu da miliyan awo 250,000 ne, za ka ruɓanya su sau huɗu kenan. Ta yaya za ka iya mai da su kaso huɗu awo riɓi huɗu kuma ka iya biyan su kuɗi duba da bashin da aka ci wa ƙasa na tattalin arziki?
Shi ba da kake tambayar nan ka zo kallon ka nake ko? Sai na turo ka a daji. Ka yi baƙin ƙirin. Yanzu ka tafi ka je ka yi wanka, ka yi fes kamar ba kai ba. To haka rayuwa take, yayin da aiki ya zo a tafi a je a aiki, an gama sai a huta. Sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro za mu ninninka. Kuma za mu ɗauki ayyuka ne na musamman. Za mu yi soja wanda suke kula da iyaka ta ƙasa. Za mu yi soja wanda suke kula da dazuka. Za mu yi soja wanda suke kuma coastal wanda suke za su haɗu da Navy su ci gaba da aikinsu. Duk wannan za mu yi su. Saboda haka za mu ƙara yawansu. Bayan wannan, za mu tabbatar da cewar duk wajen daidai da tafin hannunka nan na Najeriya ya dawo hannun 'yan Najeriya. Da gwalagwalanmu da manmu. Yanzu manmu yana hannun mutane waɗanda suke ɓata gari. 2,200,000 muke yi da abin da OPEC suka ba mu kenan. Muna neman ma ƙari. Yanzu rabi ake. 1,100,200 a yanzu. Ina rabin waɗansu sun kwashe. Gwal gashi nan, duk waɗannan fa da ake ce a maimakon ya zama alheri a Zamfara. Talakawan da suke gurin su amfana. Kawai shi kenan mutane wasu daga ƙasar waje suka hanga suka gano ƙauyenku akan gwal. Gobe sai a zo da bindigogi ana riƙe. Kenan aka kama ɗiba. An wayi gari a wannan ƙasar duk inda ka je da su Nasarawa ɗin nan su ina ne, duk suna nan, 'yan Chinese ne, 'yan wace ƙasa ne, suna nan suna sa gilashi suna dubawa. Duk inda suka ga kaya, a maimakon a bar shi 'yan Najeriya su amfana da shi, ana kallo kawai sai a kwashe a tafi da su. Ai man da ake rasawa da cin hanci da rashawa da ake a Najeriya da sauran ɓarna da ake, ai duk kuɗaɗen suke tafiya. Ba ka tambaya ta ina na samu kuɗi na aiki a Kano? Ai wannan muka hana. Duk aikin da muka yi ba ci sa bashi ko na kwabo.
An ce ba matsin tattalin arziki a lokacin.
Kamar
Kamar yanzu.
Me ya kawo rashin tattalin arziki? Man ne ai da ake sayarwa yanzu babu shi, ana kawo rabi. Gwalagwalan da za mu samu duk an je an toshe gurin. Mutane marasa daraja da ƙasashen duniya 'yan uwan wa'annan suna ta zo suna kwashewa. Wa'anda suke a government houses da sauransu a jihohi, kowa gashi nan kashi mu raba kawai ake yi. Sun kwashi kuɗin gwamnatin bai ishe su ba. Sai dai a zo a ɗebi ƙasa inda mutane suke hutawa, a share bishiyoyi da gwamnoni na kirki suka dasa a baya. In ga gidanka ya gagara cikin birni, ka fito ka sha iska, ka yi wasa. Wani karta zai yi, wani ludo zai yi, wani ɗinkin hula zai yi, wani kasa goro ma zai yi a gurinsa. Wani ya zo ya zauna yana shan sanyi, yana shan iska mai kyau. Yanzu sun kan sun sayar da shi. Kududdufan mu ga su nan wa'anda ya kamata a gyara, dubi wannan na Court Road.
Wanda muka je muka gyara shi, muka komai, muka yi lebur, muka ɗauko ƙasa aka baje lokacin yara a Tarauni. Shi kaɗai ne wani babban fili a Tarauni, sai wannan na Marhaba ɗin nan. Ran da wani ya sai Marhaba ya ce na son filinsa, ba shi ba ya take da suna ba sinima zai ba, shi shaguna zai yi. A Tarauni local government gabaki ɗaya babu wani fili da zaka je, ko mu 'yan siyasa da ya kamata mu fili ko dan mu kanmu mu je mu rally, baka da guri. Amma gashi nan aka je aka ɗebo ƙarafa, aka ce daga ƙauyuka, aka ce taraktoci da waye, an yi gwanjon kaya, aka zo aka kori yara. A lokacin mu yaran fa da yamma na kan goshin magariba na kan je in same su, na ce duk a sa flood light. Su yi ma a awa 24 za ka yi. Ai wa'annan yaran ƙarfin da yake jikinsu, in baka sama musu karatu ko aiki ko wasa ba, insha Allahu dare sai kaga sun tsallaka katanga wasu.
Gabar da kake neman sahalewar talakawa, Excellency, a ƙasar Najeriya, bayan talaka ya yi zaɓe akwai wasu al'umma kuma da ake kalla masu ƙarfin faɗa a siyasa. A yanzu hakan nan suna ta mubaya'a cewa ne ya zaɓi wane daga yanki kaza. Kana dakon irin wannan al'umma masu ƙarfin faɗa a Najeriya wanda suke kiran abin da ake kira endorsement ɗin nan?
Ba na yi. Ba endorsement, mu Allah ne ya endorsement da talakawan Najeriya. Duk wani babban suna duk ƙarya ne. Wannan mutanen da kake gani, talaka, wannan matasan da kake gani a kan titi, ba su ma fa san su ba. Wannan manyan sunayen daga kaina ɗan shekaru na su ne ma muka san su. Amma mutane suna fama da diabetes, mutane suna fama da cholesterol, sun ci kitse ya yi musu yawa, Allah ya sa suna da yawa da suna tafiya da ƙyar. Sannan sai ka zo ka ce wai kayan endorsing ɗin wani, in kayan endorsing wani a matsayin wa? Yanzu nan duk abin ma ake yi, mai gida na ce yana yin yan aware. To shikenan ya yi endorsing wannan matashi ne akan mai zaɓe zai ce dan mai gidana ya ce, ai ni ne na san shi. Kuma tun da sake
Waye shi? Waye shi?
A kai baka san shi ba?
Shi mai gidan ba.
Wanda ya ce ya yi endorsing, ai kin san wanda suke endorsing ne.
Kuma
Duk mutane ne wanda sun kai 80, 90.
Kuma Excellency, 'yan aware? 'Yan aware kuma.
Yake goyon baya ba? Baka san jam'iyya yan aware mai 'ya'ya Kullum na cewa Allah ya sa wanda ya zaɓi
A Najeriya?
Ai, Your Excellency, Wataƙila masu
ba su suke sata. Ina zuwa ne tukuna, kamar ya rinka ba da amsa mana. Duk wanda ya zaɓi mai alamar 'ya'ya, tunda su suke sace mana 'ya'ya. Yau a ce an gansu gobe a gari kaza, an gansu a jiha kaza, kullum har ƙungiya aka yi ta wanda aka sace 'ya'yansu. Mu da muke siyasa addu'a, ka san mu ba da muke siyasa muna zama mai addu'a. Addu'ar da muke, duk wanda ya zaɓi 'ya'ya Allah ya sa a sace 'ya'yansa a kai su can garin su. In wannan ta kasance mu burinmu ya cika, domin duk wanda ya tsuntsun da ya ja ruwa ya kamata ruwa ya dakas. In ya dake shi goben an ce ga ɗebo ruwa, to za ka san tsuntsun nan zai san wannan taɓa wannan gurin akwai ruwa a ciki.
Yanzu ka nuna cewa kowane yanki sun tsere nasu ɗan takarar kuma ga wanda suke yi. Ba kake nuna cewa jam'iyyu irin su APC da PDP ba za su samu wannan yankin ba. Shin ta yaya NNPP za ta samu wannan? Sannan idan Allah ya sa ka yi nasara, me za ka yi wajen ganin an haɗa kan 'yan Najeriya sannan an yi kowane ɓangare adalci?
Ai mu babban abin da yake taimakon mu, na farko mu kanmu da muka riƙe rayuwarmu cikin daraja da mutunci, kowa da isan mu ya san mu da daraja. Abin da muke gaya wa 'yan kudu shine muna da ƙarfi a arewa. Abin da ya sa ba mu da ƙarfi a kudu a wancan lokaci saboda ba ku san mu ba. Amma tun da aka so mu fito wannan ana magana, yawancin mutane suke gani na da wannan rigar hular da wannan rigar, wani ma ya ɗauka har yanzu a ƙauyen mu nake. Sun manta shekara ta 10 a Ingila. Ran da aka yi wannan debate na ce bari dai ka ga shashashin nan wanda ba su ma taɓa sanin Rabiu Kwankwaso ya taɓa ganin suit ba. Ranar sa su na je gurin duk kallo na kawai suke ce. Ai mu saboda al'adarmu da sauran abubuwa da muka yarda da su, shi yasa muka zaɓi muke tafiya haka. Amma ba wani wanda zai gaya mana me ake na zamani a wacce ƙasar, me ka karanta da sauran irin wannan abubuwa. Kuma mun yi nasara. 'Yan kudu da yawa sun ɗauke mu, ba mu je makaranta ba, ba mu san abin da muke ba. Wannan shi ne na fari shiga ta takara. Har ɗan kudu yake cewa me amfani, me digiri, menene PhD, idan kana da PhD kaza da kaza da kaza. Amma da ba haka suke cewa da mu ba, suna cewa da mu jahilai ne ko suna cewa ba mu iya ba. Saboda haka wannan takarar tawa ta canza abubuwa da yawa.
Na tunanin ɗan kudu ma akan 'yan arewa. Yanzu sun yarda cewar 'yan kudu akwai masu ilimi, akwai marasa ilimi. Sun san masu daraja da marasa daraja. Haka ma arewa, yanzu mun ce da su mu zo mu yi takara da su. Shi wannan nasu na kudu da suke magana, wani kace da shi ka takardarsa bai da ita. Duk kama kama ne. An ɓoye ta can a ƙasar waje aka yi wane ne, tun da aka yi wa aka yi gobara aka yi waye, ba shi da su. Ina 'yan ajinsu? Babu su. Ina makarantarsu? Babu su. Duk wannan ba shi ne ba ma matsala, matsala ta lalura ita ce ma babban matsala. Haka su wannan wanda suke 'yan kudu, in ka tambaye shi ina ne ka je, an je Harvard, an je ina ne, an je wane ne, kwanan ka nawa a Harvard? Dan ka je ka yi kwana ɗaya. Haka na zuwa kana ƙirga da shi ka yi wannan ma ba shi karatu.
Wane tabbaci za ka bayar na yi wa kowane ɓangare adalci idan ka yi nasara?
Saboda haka wannan takara mu a gurinmu ta Kano ce, wannan takara ta Najeriya ta 'yan arewa ce, wannan takara ta ƙasa ce. Kuma wanda suke cewa a kudu mutum ɗaya wane ne, ai kudu ba mutum ɗaya ba ne. Kamar inda muke ɗaya a North East, ɗaya a North West. Haka a can ake ɗaya da South East, ɗaya kuma a South West. Haka ake tafiya. Me yasa wa'annan suke ta zuwa abin nan? Menene yasa ba sa magana quality?
Muna godiya.
Kuɗi.
Muna godiya, Excellency. Masu sauraro, tsaka muke da ku a cikin wannan shiri na musamman tare da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan gaba za mu ba shi dama don ya ɗan kurɓi ruwa.